Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari rasuwa a wani asibiti da ke birnin London. Mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu ne ya sanar da hakan da yammacin Lahadin nan. Muhammadu Buhari ya rasu yana da shekaru 83 a duniya. Rasuwar tasa ta zo ne bayan makonnin da aka kwashe ana jinyarsa a birnin London, inda tsohon mai magana da yawun Buharin ya sanar a kwanakin baya cewa Buharin ya fara samun sauƙi. Tuni shugaba Tinubu mai ci ya fitar da sanarwa inda ya nuna damuwa kan wannan rashi tare da jimami. Ya ce ya yi magana da Aisha Buhari, uwar gidan shugaba Buhari, inda ya nuna alhininsa. Ya kuma umarci mataimakinsa Kashim Shettima ya tafi London domin dawo da gawar Buharin zuwa Najeriya. Kazalika shugaba Tinubu ya umarci a yi gaggawar saukar da tutocin Najeriya ƙasa domin jimamin mutuwar tsohon aminin nasa a siyasance. An dai haifi Muhammadu Buhari a ranar 17 ga watan Disamba na shekara ta 1942 a garin Daura da ke jihar Katsina. Ya tashi ne a cikin garin Daura tare da mahaifiyarsa bayan rasuwar mahaifinsa tun yana ɗan shekaru 4. Ya shiga rundunar sojin Najeriya a shekara ta 1961, inda ya yi horo a Najeriya da kuma ƙasashen waje, ciki har da Ingila da Amurka. Muhammadu Buhari ya taka rawar gani a yaƙin basasa na Najeriya. Sannan daga baya aka naɗa shi gwamnan soja na jihar Arewa maso Gabas a shekara ta 1975. Haka kuma ya riƙe mukamin ministan albarkatun man fetur daga shekara ta 1976 zuwa ta 1978 a ƙarƙashin mulkin soja na Olusegun Obasanjo. A lokacin mulkinsa ya kafa shirin War Against Indiscipline, wato yaƙi da rashin ɗa'a, da nufin farfaɗo da ɗabi'un jama'a da yaƙi da cin hanci. Sai dai an siffanta mulkinsa da mai tsanani da kuma tauye 'yancin jama'a a wancan lokacin. Amma a ranar 27 ga watan Agusta na shekara ta 1985, wani juyin mulki ƙarƙashin Ibrahim Badamasi Babangida ya kifar da gwamnatin Buhari, inda aka tsare shi har zuwa shekara ta 1988. Bayan shekaru, Muhammadu Buhari ya koma siyasa. Ya tsaya takarar shugabancin Najeriya a shekarar 2003 da shekarar 2007 da kuma shekarar 2011, amma bai yi nasara ba. Sai a shekara ta 2015, lokacin da ya tsaya takara ƙarƙashin jam'iyyar APC, ya samu nasara akan shugaba Goodluck Jonathan, wanda hakan ya zama karo na farko da shugaba mai ci ya sha kaye a zaɓe a tarihin Najeriya. A shekara ta 2019 an sake zaɓensa a wa'adi na biyu. Mulkinsa ya mayar da hankali kan yaƙi da cin hanci, ƙarfafa tsaro da ƙoƙarin farfaɗo da tattalin arziki. Amma ya fuskanci suka da ƙalubale da dama, ciki har da hauhawar farashi, rashin tsaro da dogon hutun jinya a ƙasashen waje. A ranar 29 ga watan Mayu na shekarar 2023, Muhammadu Buhari ya miƙa mulki ga Bola Ahmed Tinubu bayan kammala wa'adin mulki na shekaru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari rasuwa. Muhammadu Buhari, tsohon shugaban Najeriya, ya rasu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya yafe mai kurakuransa, Allah ya duba aikin alkhairin da ya yi, Allah ya yafe mai duk abin da ya yi mara kyau. Allah ya wa Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, rasuwa. Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai sakamakon dogon jinya da ya yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu nake samun labarin rasuwan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Allah ya gafarta mishi, mu ma Allah ya samu cika da imani. ‘Yan uwa, mu ji tsoron Allah. Kun ga duk mulkin da ya yi, amma yau gashi an wayi gari ya koma zuwa ga Allah mai mulkin da bai da tenuwa. Ya yi tenuwan shi ya ƙare, amma ya koma wurin Allah wanda yake da mulkin da bai da tenuwa. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka gafarta mana zunubanmu, shi ma Allah ka gafarta mishi.
Ya ciro sai an fito a hoto.